Masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Abota ce ko Soyayya. Kashi na uku. Kusan mintuna 40 ba wanda ya zo akan maganar waya har ta gaji, gashi ta kagu ta je gida. Ta bawa Harira da mama labarin malamin su na yau. Har ta miƙe sai kuma ta koma ta zauna tana kudur cewa in har ba su zo nan da minti 10 ba to tafiyar ta za ta yi. Su tafi da Allah ya isa su, tunda Allah ya gani ta fita hakkin su. Wannan tunanin da ta yi sa ta tura baki tana rara rara kamar mai magana da wani. Daga can ɓangaren dama ta hango wasu samari na towa cikin nutsuwa. Ba abin da ya ja hankalinta gare su irin shigar da ɗaya daga cikin su yayi. Shadda ce ya saka da ta mishi kyau ainun cikin ɗinkin babbar riga. Ba ƙaramin kyau ba, don ta lura da yadda matan da ke wajen suke kallon shi. Wasu na kuskus, wasu kuwa tsabar shagala har barin abin da suke sukai. Ita kanta bata tabbatar da tsabar kyan da ya ba sai da ya matso kusa da gurin da take. Lalle dole matan nan su kalle shi don gayan ya haɗu. Wasu 'yan matan da ke zaune a kusa da ita ta ji suna faɗin sunansa Aliyu Haidar. Dan ɗaya an magana ce masa sai dai murmushi kawai ya yi tare da ɗaga mata hannu. Gefe da su kaɗan suka tsaya, ɗayan da yake sanye da ɗinkin kaftani ta zarce da ya masa kyau shi ma ya fito da wayarsa daga aljihu ya kara a kunnensa. Dangin ɗin wayar da ke hannunta ya sa ta ɗan zuba wayar ido. Cikin taraddadi don zuciya tana faɗa mata waɗannan samarin ne masu wayar. Ba ta san me yasa ba sai a lokacin ta ji tsoron kasi mata rashin mutunci. Tsoro ya shiga zuciyarta yayin da wata zuciya ke ayyana mata in sun miki sai kirama. Da wannan tunanin ta amsa kiran da yake gab da tsinkewa, ta sa a kunna tare da yin sallama. Jin sallama kusa da su yasa samarin juyowa suka yi huɗu da Diya da ta miƙe tsaye ita ma tana kallon su. Duk yadda gabanta yake faɗuwa saboda fargaba da tsoro, haka ta daure bata nuna akan fuskarta sosai ba. Takowa suka yi zuwa inda take tare da mata sallama bayan sun kashe wayar. Dakewa ce ta amsa na kamar ba ita ba, ta ci gaba da kallon su dan jin me za su ce. Nuna wanda kika waya da su da za su karɓi waya. Dan kada sai ce kafin ta ce oke na gane tare da kallon su kaɗan. Amma dai kun san ba zan ba ku na haka ba sai kun tabbatar min da ta kuce. Dan murmushi mai ɗinkin ta za ta ne saboda abin da ta faɗa ce ba kanwata. Yanzu ke kin ga mun yi miki kama da marasa gaskiya? Kawai da kai ta yi ta ce ka yi haƙuri yara, amma ba a goshi ake rubuta gaskiya ko akasinta ba. Bari na gane. Zuwa wannan lokacin tunanin ya tsaye da ɓaci da har wani ɗaci-ɗaci yake ji a bakinsa. Ke ki shiga hankalinki fa. Ya za ki tsaya kina ɓata mutane lokaci da wani rainin hankalinki? In ba wayar mu bace ina muka samu lambar muka kira. Duk da ta tsorata da yanayin shi amma hakan bai hana ta amsa shi ba. Ta ce fi sabilillah me laifina? Ai dai ba ƙarya ne ba, ana irin haka. Ni ba ruwana da wani kyan kai, kawai ka faɗi shaidar waya ta ku ce sai in ba ku, in ba haka ba sai dai ku haƙura. Ba ƙaramar dariya ba ce ta ciyo Jamil ganin yadda mutumin nasa ke faman ƙanƙanta ido, da alama yau ya samu daidai da shi. Da sauri ya je dariyarsa ganin yadda Haidar ya zabura ya kan yar mutane. Cikin firgicin yanayin mutumin ta ja da baya da sauri tare da miƙa musu wayar. Baki na rawa tana faɗin ga wayar ku na, Allah ya sani tsokanar ku nake amma ku yi haƙuri don Allah kar ka da ke ni. Warce wayar Haidar ya fu ya gaba kamar wanda zai tayi sama, yayin da Jamil ya duke a wajen yana dariya biyu. Dariya yadda yarinyar ta kular da Haidar da dariya yadda lokaci ɗaya ta burkice. Dan har yanzu da ya bar wajen hannunta na dafa da kirjinta tana numfarfashi tare da zari ido kamar shege a rabon gado. Sai da ya ta ishe shi kafin ya miƙe yana murmushi. Amma kanwar mu kin ya tsokana sai dai ashe ke matsoraciya ce. Harara jiya ta maka mishi ta figi zakarta ta gaba ranta tana gode wa Allah da ya sa mutumin bai dake ta ba. Gefe ta samu ta tsaya tare da kiran Sale, ba daɗe bai karasuwa cikin makarantar ta shige suka tafi gida. Duk yanda yake mata hira ba ta mai da hankali kan shi ba. Ba abin da take tuna sai irin yadda ya zaburo kamar zai dake ta.
Suna shiga gida ta manta da abin da ya faru, ta ci gaba su mama gaji labarin malamin su da ya musu lacca yau. Ina faɗa miki Harira, mutumin nan sai da ya faɗi kalmar nan ta what fiye da sau 10. Ji kike kawai yana "Okay class", yana saka wannan kalmar ta what. Ita kaɗai nake ji wallahi. Ire-iren haka fa wallahi sai ya fiye da nawa. Don ma ni ban iya ba. Yau ni dai sai da ya sa cikina ya kusa kullewa saboda dariya. Daga mama Rariya dariya suke don yadda take kwatanta abin da malamin ke dole ya baka dariya. Ranar har ta kwanta ba ta da hira kamar ta malamin nan. Da safe da ta tashi tuburewa ta ba za ta makarantar ba, har da kukanta kamar ƙaramar yarinya. Alhalin a kiyarce za ta shekara 18. Ba ta shiga taitayinta ba sai da ta ji muryar mana magana wadda mama gari ta kira. Ganin abin na biya da gaske ne. Da kumbure-kumbure ta tafi, ko breakfast ba ta yi ba. A mota ma haka Sale ya tsit. Domin kuwa yanayin yadda ya ganta ya san haushin kowa take ji. Yanzu nan za ta rushe a kan shi. Shi yasa ya shafa wa kansa lafiya. Yana sauke ta ko kallonsa ba ta yi ba ta shige makarantar. Tana sane ta ƙi tafiya wajen lakca ɗin da za su yi. Ta ringa zagaye a makarantar, daga ƙarshe ma ta dinga tambaya hanyar gadin. Zaman ta ce a nan ta dinga kallon tsuntsaye da korayen ciyayin wajen. Daga baya kuma ta shiga buga gem a wayarta. Ba ita ta tashi daga wajen ba sai da 12 ta yi. Cikin ta ya fara kukan yunwa. Restaurant ɗin da ta je nan ta koma sai da yawa rufe yake. Dole ta shiga na kusa da shi wanda tun daga gabansa ta san bai kai wancan kyau ba. Gabaki ɗaya kujerun wajen sun cika sai wasu biyu. Ba tare da tunanin komai ba ta je ta zauna kan ta farko wanda guda huɗu ne suka zagaye tebul ɗin wajen. Tana daga zaunen ta ci gaba da game ɗin har zuwa lokacin da waiter ta zo tambayar me za ta ci. Ɗan shiru ta yi kafin ta ce ta bata farar shinkafa da miya kawai sai rabin kaza. Ba dare ba kuwa ta kawo tare da ruwa mai sanyi. Duk da yunwar da take ji amma a nutse take cin abincin. Rabin filet ɗin ta ci ta ji ta ƙoshi, don haka ta ɗauka za ta kai baki ta shiga ci. Ɗagowar da za ta suka yi da shi take kuwa ta ƙware ta shiga tari. Da sauri ta ɗau ruwan gabanta ta kafa kai ba tare da ta cire ba sai da ta shanye. Sannan ta jefar da robar. Ajiyar zuciya kawai take saki, idanuwanta sun yi ja. Ɗagowa ta sake ta ga lokacin suna zaune a wajen. Ashe a tebul ɗin da suke ta zauna yunwa ta rufe mata ido bata lura ba. Sai da ta ji ta dawo daidai kafin ta ɗan bubbuga kan tebul ɗin. Jiyawa suka yi su biyun a tare. Gaskiya wannan bayi ba ne fi sabilillah, kawai ina cin abinci na an sa na kware. Allah ya sani mai bulu ɗin kaya in baka bani haƙuri ba sai Allah ya saka mun. Jamil da sai lokacin ya ganta ya biyo fuska da murmushi. Zai mata magana ya ji me take faɗa, aiko da sauri ya tare ta cewa Aliyu Haidar sunansa. Zaro ido ce tana dafe baki ta ƙasa da murya sosai tana kallon Jamil. Na Allah da gaske sunansa Aliyu? Gyaɗa mata kai ya cikin tabbatarwa. Take kuwa ta kwaɓe fuska kamar za ta kuka tana kallon Haidar da ya ɗauke kansa bai ce komai ba. Ka yi haƙuri ya Haidar, ni wallahi ban san ma sunan ya Aliyu gare ka ba. Shi yasa na tsokane ka. Amma dai ka yi haƙuri kuma ni ma ka bani haƙuri saboda ƙwarewar da ka sa na yi. Duk yadda Haidar ya kai ga ɗaya sai da yarinyar ta bashi dariya har ya kasa dannewa ya murmusa. Ganin murmushin sa ya sa Diya ta ci gaba da magana. Ai ina da kirki ko kalli ma ko haƙuri baka bani ba amma na haƙura. Amma ka ga ya Aliyu? San ba shi da kirki, ga faɗa ga masifa ga harara kamar wani kamar wani. Shi yasa fa ma take ce mashi mai baƙin rantsiya. Ta ƙara ce tana dariya tuno yadda fuskar ya Aliyu take a duk lokacin da ma ta ce mashi mai baƙin rai. Jamil kan dariya har da riƙe ciki. Shi kam Haidar a ransa faɗi yake ba wani ya Aliyu, kawai tana so ta zage shi ne. Shigowar kira wayar ce ya katse mata dariyar da take. Buɗe jakar ce Allah ya taimaka yau wayar na gaba. Shi yasa aka ciro ba tare da an zazzage jaka ba. Ganin sunan ma kan sikirin din yasa ta zaro ido kafin ta hau daidaita nutsuwarta.
Abin da ya ba wa Haidar mamaki ganin yadda ta natsu lokaci ɗaya. Har yake tunanin wanda ya kira ta tana matuƙar jin tsoronsa. Barka da rana ma, mun yi lafiya? Daga can ɓangaren mata amsa da lafiya lau, alhamdulillah, ya karatun? Karatu da godiya, ba mu daɗe da fitowa ba. Haba, sai dai ai na bincika a attendance da na sa aka duba mun. So dai kika taɓa shiga aji a kwana ukun da kika fara zuwa? Arkita jiya ta miƙe, jikinta na ɗaukar rawa. Ta shiga uku ita kam, ta ya aka yi ma ta san ba ta shiga aji? Kenan da gaske ta sa ana bibiyar ta ne. Murya na rawa ta fara ƙoƙarin kare kanta, sai dai tuni ma ta daka mata tsawar da ta sa ta zama bata shirya ba. Kar ki fara yi min wata ƙarya, Sadiya. Kar ki sa raina ɓata kan kin san ba za ki ji da daɗi ba. Yanzu faɗa min me kike yi a nan da baki shiga class ba? Idanuwanta ne yana cikawa dawa, ta fara cewa, ma Allah bana gane karatun. Ko class ɗin fa na shiga ni bana fahimtar me malamin ke cewa, in banda wata wadda yake ta maimaitawa. Allah ma sai ya maimaita ta ya fi sau 10. Shi yasa yau ban je ba, amma ki yi haƙuri. Shiru ta yi daga can kafin ta tausasa murya. Me yasa ba kya son karatu ne, baby? Kin san sarai yadda fafinki ke so ya ga kin ilimi, amma kin ƙi mai da hankali. Idan baki gane wannan malamin yake faɗa ba, ragowar malaman fa su ma ba kya ganewa? Ko da yake na san maganin ki, ba ke da so ke koma wannan ƙasar ba, to ba za ki koma ba sai na ga result mai kyau a first semester ɗinki. Akasin haka kuwa ƙauyen su gwaggwaji zan kai ki. Mana gama faɗa ta kashe wayar, ta bar Diya na magiya ba tare da ta san ta kashe ba. Sai da ta ji shiru ta cire wayar, ta ga ashe ma ta bai da kashewa. Lafiya kanta ta jin wani sabon raɗaɗi. Ita kam anya tana da rabon karatu, amma dai za ta dage ko yaya ne. Tashi ta na a ƙa'ida tana da class a wannan lokacin. Na haka za ta gwada shiga ta ko za ta gane wani abun. Sai da ta miƙe ta lura da wayar da aka ajiye a gefenta da fefa a ƙasanta. Wadda wayar da ta maida musu jiya. Kamar ta bata, sai kuma ta sa hannu ta tafe fa ta shiga bin rubutun da ido. Ki ɗau wayar ki dan bana buƙata ta wani ke so. Tunda kuma ki riƙe sai ki ƙara. Amma ban ce miki ina buƙatar sabuwa balle ki mun shishigi. Ga abarki nan, ki san yadda zaki da ita. Hararar fefar ta shiga yi kamar ita ta ajiye kanta kafin ta shiga neman inda suka yi. Sai dai ga alama tana waya suka tafi wajen, bata lura ba ma. Nan awa 2 suka yi, wadda ta ɗan fahimci wasu abun ba laifi ba kamar jiya ba. Yau kan bata kira Sale ba, ta ce bari ta tari Nafef kamar yadda ta ga mutane na yi. Ta tsayar da Nafef 5 da 10, sai dai da sun ji ta fara kwatance, in suka tambaye ta sunan unguwa ta ce bata sani ba, sai su yi gaba abinsu. Wasu wasu sai da shafe kusan awa ɗaya sai ganin dai da gaske ba za ta samu ba, ya sa ta ja gefe ta kira Sale. Yana zuwa ta shiga baya ta kwanta a jikin kujera tana faɗin wash. Domin kuwa tsayuwar da ta ba ƙaramar gajiya ta yi ba. Labaransu suka sha a mota ita da Sale. Hakan duk gajiyar ta hakan bai hana ta kwasar dariya ba. Don ita kan abin da zai hana ta dariya a rayuwarta ba ƙarami ba ne. Tsokana a jininta take, haka dariya kam. Dan wani lokacin sai ka yi tunanin ba ta da lafiya. Ita kam tana rayuwarta ne a sauƙaƙe. Duk yanda ranta ya kai da ɓaci, ba ta wani daɗewa za ka neme shi ka rasa. Ta manta da shi, za ta shiga sha'aninta. Hakan ya sa san ba ta da roƙo. Da ma kun yi faɗa da ita za ta manta ta hau sabgoginta. Tana da saurin sabo, haka kuma ba ta da bakunta. Wannan yasa take da jama'a da yawa, kowa nata ne, a yi hira a sha dariya. Hatta ma'aikatan gidansu bata bari a tsokanar su ba, da wuya ka ga duk bata tsokane su ba, sai dai in bata samu dama ba. Lokacin da tana secondary school, malamai kan ba wanda bai santa ba. Haka ma ɗalibai. Tun tana firamare haka zaka ga 'yan secondary sun zo neman ta. Da ta shiga secondary ko sai abin yayi gaba. Tun bare ma da ta zama head prefect, shikenan fa ɗalibai suka samu sake.
Ba ruwanta da wani sulun ko wani abu makamancin haka, zagewa take a kwashi hira da ita. Shi yasa duk ranar da aka ganta a ɓacin rai hankalin kowa yake tashi. Ba iya gidansu ba, ta malaman nasu na makaranta. Haka za a yi ta tambayar ta me yake damunta. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.